Fita ta nema ko kuma ta nema haƙƙinta ko kuma ta stand up for her 'yanci. Bayan har addini ya bada daman kul'i a cikin Musulunci, in ba ta jin daɗin auren, za ta iya opting out of auren kanshi shi kanshi. So muna concealing waɗannan haƙoƙi, muna concealing waɗannan 'yancina, sai mu dinga duba kamar boko ne ya ba wa mace 'yanci, shi addinin Musulunci kamar dunkufar da ita, wanda Western world da shi take kalla tana daɗa yapping ɗin mu a fuskar mu, mu ma kuma kanmu shi muke daɗa duba, muna ƙasƙantar da kanmu a rayuwarmu. Na gode.
Mun gode. Sai wani mutum ɗaya da Allah shi ke sai a ya zama.
Salamu alaikum wa rahmatullah. Suna na Binta Mustapha Umar. Da Allah Malam Abdulkadir nake so in wata 'yar tambaya. Ko ban fahimta ba ne? Na ji ya ce a wasu ƙasashe da yawa mata suna abubuwa ko suna neman si kaza si kaza. To ni kuma sai naga kamar mu a bayanin mu ana yin magana ne akan hakkin da Musulunci ya ɗora wa maza akan matansu na aure. Dan na san duk wanda ake yin magana wannan, ana yin magana ne akan mazan da suka nemi aure, mata suke ƙarƙashinsu kuma suke tauye hakkinsu na aure. To ni shine ban fahimta ba. Ni sai nake ganin ko da mun farko da ya shigo bai ji ainihin mai topic ɗin ya fara da shi ba ne, shi yasa. To ni shine ban fahimta ba.
Dakta bai fahimci tambayar ki ba. Ki farfesin da Allah kalmomi takaitattu.
Malam ya ce akwai wasu ƙasashe a ƙasashen duniya da yanzu sun fito suna yin abubuwa akan mata, irin mata yanayin da suke ciki akan ƴaƴayensu ko akan meye da meye haka. To ni kuma sai nake ganin kamar ai mu a ƙasar Hausa ko ƙasar Musulunci ana yin magana ne akan matan da nauyinsu ya hau kan mijinsu, wanda Musulunci ya ɗora wa mazajensu da ƴaƴayensu.
Kafin a fara amsa tambayoyin, da Allah akwai yar uwa Badariya Tijjani Bala Rawi da ta aiko da ta tambayar ta, ko in ce dai observation ne ko in ce contribution. Za mu yi playing kamar yadda ta turo mana da shi, sai mu dawo kan speakers ɗin mu su ansa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Badriya Tijani Kalarawi, 'yar jarida kuma ma'aikaciya a sashen Hausa na BBC. Ina matuƙar farin ciki da wannan goron gayyata da aka bani, sai dai kuma ya zo min a yanayi na aiki wanda ba zan samu damar halatta ba. To amma kuma ba hakan yana nufin cewar ba zan aiko da saƙon fatan alheri da kuma ƙarfafa gwiwa ga 'yan uwana mata ba. A duk lokacin da aka zo ana magana akan mata a cikin al'umma, gudunmawarsu, tasirinsu da mahimmancinsu, abu guda biyu zuwa uku ne suke faɗo min a rai. Na taso a gidanmu na ga mahaifina, idan akwai abubuwan da yake fifitawa a duniya akan komi nashi, akwai batun mahaifiyar shi, akwai batun matan shi, sannan kuma akwai batun mu 'ya'yan shi. Saboda haka tun ina karama na san cewa ina da matuƙar muhimmanci a gurin iyayena. Sannan wani abu da yake damun al'ummar mu, musamman ma dai mata a wannan lokacin, shine rashin matallafi. Matallafin nan kuma zai fara ne tun daga gida. Yanda iyaye suka mutunta ka, suka muhimmanta ka, suka kuma darajta ka, shine abin da al'umma suke ɗaukan ka akai, wala a aure ko mutanen da kake hulɗa da su. Abu na biyu kuma shine batun ilimi. An min aure ina da ƙanƙantar shekaru, ina shekara 15 zuwa 16. To amma kuma abin mamaki shine ban gama secondary school ba. To duk da haka ban zauna a gida ba, haihuwa, aure, shayarwa, reno, aikin gida sun danƙwafar da ni ba. Na ci gaba da karatu har na kawo matakin da nake. Saboda haka ina son amfani da wannan dama in kira ga iyayenmu maza da kuma mazajenmu da yayyinmu da shugabanni, dan Allah dan Annabi ku tallafa mai 'ya'ya mata su samu su tsaya da kafafuwansu. Wasu suna ganin kamar idan mace ta yi karatu mai zurfi ko ta kai wani mataki na rayuwa, wai ba za ta kula da iyali ko kuma ba za ta dinga ɗaukan kanta a matsayin tafi kowa. Ba haka bane ba, mummunar fahimta ce yawanci ake mana. Saboda idan har mace ta sami ilimi ta kuma tsaya da kafafuwanta, amfanin ba nata bane ba ita kadai, za ta yi amfani mai gidanta, zai amfani yan uwanta, zai amfani iyayenta, sannan uwa uba 'ya'yanta. Ina so kuma in ƙara amfani da wannan dama in ce na gode sosai da wannan girmamawa da aka yi mini. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To mun gode, sai bismillah.
Ita wannan Badariya Tijjani Kalarawi kenan da ta Aiko da nata saƙon fata alkhairi da kuma gudunmuwarta akan abin da ya shafi batun da ake tattaunawa, wanda ya sa na tuna da maganan da malam ya yi ɗazu kan cewa mace da take samun matsala ina waliyanta da sauransu. Yanda iyaye suka ɗauki yarinyar ɗiyarsu, yanda suka bata muhimmanci, suka nuna tana da daraja, haka mijinta zai ɗauke ta, haka al'umma za ta ɗauke ta. So ina ga wannan ba tambaya ba ne, kamar comment ne ta ba da. To akwai kuma tambaya da aka yi akan wacce take mai tambaya ta farko take magana akan wace hanya ce za a samu daidaito akan abin da ya shafi tattauna hakkin mata ba tare da 'yan uwanmu maza sun gan shi a matsayin kaman zan ce wani attack ko hari ne ake a kansu, ko kuma ana so ana criticizing ɗinsu ba ne da sauransu. So amma ina ga wannan abin da ya shafi wannan, dan uwa Malam Ismail Awal ya ƙara bayani, ina ga ba sai mun koma kan wannan batu ba. To sai kuma tambaya da aka yi ma Professor Suwaiba kan wata hanya ce za a iya bi, maza da mata za su iya bi wajen ganin cewa sun tattauna abin da ya shafi hakkoki da matsalolin da suke addaban su a cikin hankali kwance, ba tare da an samu hayaniya ko shi namiji ya ga cewa ita mace tana ƙoƙarin raina shi ba ne, ko ita mace tana ganin kamar yana ƙoƙari ya tauye mata haƙƙi ba ne.
Assalamu alaikum. Abin da zan ce shine, ni dai abin da nake amfani da shi, wanda yake kuma na gani daga gurin manya na da muke aiki da su, kuma shawarar da suka bani kenan. Mace ta ɗauka cewa yadda Allah ya faɗa cewa tana ƙarƙashin mijinta, in dai ta yarda da wannan, ta aiwatar da wannan, to yawanci zaki ga komai ya zo miki da sauƙi. Kin san cewa ki a ƙarƙashin mijinki yake. Fita zaki, me zaki ko me zaki, sai kun zauna kun yi magana da shi, ya kin sami izininsa. Ba za ki je guri ba tare da izininsa ba, ba za ki aiwatar da abu ba tare da izininsa ba. Sannan kuma yawanci za ki ga mata ma'aikata muna wani kuskure. Kuskure shine addini ne ba da damar cewa namiji ne zai miki komai na rayuwa. Mace 'yar gata ce a musulunci, kowa ya sani, duk wanda ya ilimin addini ya san cewa mace 'yar gata ce a musulunci, saboda komai nata yana ta'allaka da wani ne, ko mijinta ko ubanta ko waliyanta, mace a ƙarƙashin namiji take. To amma kuskuren da muke yi shine wannan tunanin sai sa mace kuma dan tana da nata sai ta ga ba tana kamar ƙyashin ta yi amfani da shi a gudanar da gidanta. To shi ma wani sirri ne, kina samun 100,000, taimaka wa gidanki, taimaka ma yaranki, ba sai kin ɗauki kuɗi kin ba mijinki ba. A'a, menene ake buƙata a gida da ba ku da shi da miji bai samu ya dawo ba? To shi ma duk wani yana cikin abubuwan da zaki ga cewa idan kina yin haka, zaki ga mijinki zai zama to mai bala'in supporting ɗinki ne. Ya san kina bashi girman shi, baki nuna cewa kin fi ƙarfin sa ba, kin kwantar da kanki. Mace in za ta kwantar da kanta, yawanci namiji, normal namiji, akwai namiji da is not normal, amma normal namiji in dai zaki kwantar da hankalinki, ya san shi ne a kan ke, kina kin yadda ke a ƙarƙashin ki yake, wallahi zai supporting naki. Amma kuskuren da muke, ko yaya mace ta nuna cewa ita ta isa, to wallahi ranar namiji zai nuna miki baki isa ba. Ranar namiji zai nuna miki cewa ke ba komai bace. In dai za ki fito na fito da mijinki, to ba za ki samu support da kike buƙata ba. Amma in za ki kwantar da kanki, a'a zan je makaranta, a'a zan je gidan ƙawata, a'a ni ko na samu kaza, ina tunanin zan yi kaza, zan yi kaza, ya ya kamata a yi hakan, yayi daidai? Za ki ga cewa gradually ma sakan miki zai, gradually zai saka miki. A rayuwar ya mace, da farko kina ƙarƙashin mijinki, wallahi duk wani ladabi zaki yi shi, zaki iya shan wahala, saboda wani abin zai zama to kamar ya fi ƙarfin ki. ABU Zaria na yi karatu, a nan na yi PhD ina. Na san cewa akwai wata doka da mai gidana ya samu wanda na ji ta min nauyi, amma na karɓa. Da na zo na karɓa kuma sai gashi yanzu labari ya canza, ina jin daɗin wannan doka da ya saka min. Akwai mutane muke ma'aure su, duk sun bamu wannan misalin. Idan fa shekaru suka ja fa, sai ki ga namijin ne ma rana ke miki biyayya. Wallahi Allah kuwa, idan shekaru suka ja, kuka yi shekara 30, 35, 40, zai ce fa yadda kika yi fa haka za a yi. Ga iyayenmu nan muna gani, ga yayyinmu nan muna gani, za ki ga cewa namijin kuma ya dawo shi ne a ƙarƙashin macen. Amma fa sai kin wannan biyayya ta farko, an auna hankalinki, an ga iyakacin gudun ruwanki, sai a sakan miki. Wannan shine shawarar zan bayar. Babban shawara shine ki yadda cewa a ƙarƙashin mijinki yake kawai, ba wani two ways, ba wani duk wani abu da za a zo na zancen haƙƙin mace, ki yadda kina ƙarƙashin mijinki. Sannan banda wannan kuma, mata ya kamata mu fahimta.